Wa alaikum assalam.
Baba, barka da aiki.
Balele, muna lafiya?
Na gaji.
Ka san gobe Juma'a ina ta ɗan duba keken nan, ashe ya ma sace.
Ya sace ni?
Za a kai shi gyara ne.
Ina Ras?
Ran baya nan.
Baya nan?
Eh. Kuma na ji daɗi ma da na ganka.
Daman za mu je mu siyo kayan haɗa da za mu kai na kayan bikin nasa ne. Shine muka rabu za mu zo saboda Juma'a ta zo mu je mu siyo.
Eh, ni ma ai tun da ka ganna nan ina ƙoƙarin gyara keke. Ka san Juma'a ta matsu, tun da ni daga sati sai sati. Na yi roƙon nan, na yi roƙon nan, na gaya wakili sarki a siya mun wani baro a dinga tura na ana kai ni masallaci, shiru. Na gaya Hajiya ya rogoji, shiru. To ya zan yi? Ba sai na hakuran ci gaba da maleji da wanda Anas ya bani ba.
Gaskiya.
Kana ji na? Dama ina so in kira ka daga ni sai kai. Ba na son ya san me muke ciki. Banda abin Ras, saboda Allah, ai komai da mazauninsa. An sa kuturu an kwata sabule ce komai da mazauninsa. Magana ta Allah, me zai kai Ras ya haɗa iri da zuri'arsa da so? Da so, saboda Allah, ni fa a ra'ayina, a tunanina, da abin da tsoho zai hanga, wallahi yaro ko ya hauri ni ba zai gani ba.
Ina baba.
Na'am.
Wato duka abin nan da kake gani.
Eh.
Shi faras ba wai shi ke son yar ba.
Oh.
Ita yar ita ce ta makalewa Ras.
Eh, ai kwararsa za ta yi saboda ɓata masa suna, shi ya fito daga tsatso na gari. Tsatso mai mutunci, mai daraja, kuma tsatso mai ilimi. Tsatsanmu, tsatsanmu. Haba yaro, haba yaro. Da dai kai ba abokin magana ta ba.
To yanzu kai me kake so a yi a kai?
Ni in san samu ne, Ran ya janye neman wannan yarinya. Ya haƙura da aurenta. Ina shi ina haɗa iri da daso, da sannan waye bai san ta ba, shedaniya mara mutunci.
Baba, yanzu muka janye maganan nan, iya inda kake tunanin yin asara. Mun yi asara domin kuɗin da muka kashe a gurin yan nan. Wallahi yanzu aka ce da mu za a biya mu ma sai mota 15.
To inda za ku janye ɗin ni akwai waɗanda zan gaya muku ku je ku samu. Na tabbatar za su Alhaji Kamba ma na Abuja zai iya biyan kuɗin ko nawa ne. Kamba ga kuɗi ga fili.
To baba, ni zan koma.
To ni dai na gaya ma, dan Allah ka ja hankalin yaron nan, dan Allah ka ja hankalin yaron nan, ya haƙura da wannan yarinya. Mai amfanin haɗa iri da su daɗo? Sai ta yini tana yawo a garin nan ba ta sa lullubi ba.
To ai na gaya ma baba, yarinyar nan ba wai shi ne yake son ta, ita take son sa.
To, ai kenan.
Yarinyar nan kullum aka haɗu kuka take yi saboda son da take mishi.
Allah ya sa ta zama motar kwana-kwana, sai ta kuka mana, kai ma dai kana goyon baya.
To shi kenan. Wohoho.
Shashashan wofi. An kira ka magana ta sirri kuma kai ka zo kana gazance ga magana. Ni da na aure yar da so, da na aure yar da saba gara in aure yar kunama ba duk motsi ta dana min harbi ɗau. In ƙari kuka na kamar janareta in tashi in kama gabana. Allah ya kyauta.
Ma yadda na ce dai a rinka rage kwano ɗaya don ni ma dai in samu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, balele balele.
Yaran garaya. Yaran garaya, wallahi dama wajen ka na taho.
Balele balele. Makoci na, makoci na.
Eh, ai ba wai makocin ba.
Eh.
Wato wani taimako na zo kai mun.
Taimako?
Eh, babur ɗin nan da na ga kana hawa. Mun yi alƙawari yau da budurwata zan je zan kai ta wata unguwa da yamma.
Eh.
To ni kuma ka san matsala ba ni da abin hawa. Shine na ga da mu je mu shiga motar haya. In zo in ari babur ɗinka mana, in ya so ko da rabin lita ne yanzu ba.
To, to.
Ko ba haka ba?
Gaskiya balele ba abin da zaka tambaye ni in hana ka sakamakon zaman mutunci da muke.
Yawwa.
Amma maganar babur ɗin nan fa ba nawa ba ne.
Da.
Wannan gini da kake gani na mai gidana ne.
Eh.
Eh, ina dan zuwa ne in duba dan samu na cefa ne, to shine mai ainihin wannan mashin.
Okay.
Saboda haka zan yi ƙarya in ce zan yi tafiya in karɓo mashin ɗin nan in baka. Amma maganar gaskiya ba balele fa kai wani lokacin da raina hankali.
A'a, ba wai rainin hankali ba ne. Idan na zuba rabin litan nan, yana ƙarewa sai in da maka da babur ɗinka kawai.
Eh. To, shikenan. Zan yi ƙoƙari yau da magariba in tsara oga in karɓo ma mashin ɗin nan. Ka san mu Zazzaga ba mu da haƙuri, ko ba haka ba?
Eh, eh.
Saboda haka fi sabilillah in ka raina min hankali wallahi akan mashin ɗin nan zan burbuɗe ka.
A'a, ai ba sai ta kai da wannan ba.
To,
Babur ɗin nan na san ba naka ba ne. Kai ɗin nan Kawowa kake yi.
Eh.
A turo ka ka zo ka duba gida.
To.
Ko ba ka bane?
To.
Yanzu dan ka bani aron babur ɗin nan na zuba man nan yana karewa sai in da maka da kayanka, in ya so sai in kama gabana, ko ba haka ba?
An gama, mashin za a baka.
Yau.
Amma ce fa ne na yana aljihu.
Eh, ba komai. Ba komai.
Ka je an jima da magariba sai ka zo abin nan.
Zan baka. Da Allah kafa ai wasa fa.
A ba wani abu, ba wani abu.
Kafan ji wasa.
Ba wani abu.
Yawa, to nagode.
Ba matsala.
Nagode.
Nagode.
Na koma yau.
Nagode.
Yau.
Balele balele. Wannan fa ni fa wannan fa ya haɗa mun wuta fa gaba ɗaya. Ni kaina ba hawa mashin ɗin nan nake in nesa ba, wai kuma in ara mai. Ba matsala. Ya ba.
Shema'u.
Alaikum.
To ke iya da ya mun dawo ko? Wa alaikum salam. Ah, baba. Ke ce a gidan ne? Eh, na ina na lafiya. Na lafiya. Ya kuke? Eh, ma illa. Eh, ne gaisa. Ai babar.
Eh, na gane ta. Lafiya lafiya. Lafiya lau.
To za mu je asibiti ne.
To, da lafiya.
Eh, za mu je asibiti ne.
Da lafiya. Ba
Tana na ciki ai. Ke ba ga ke fito ga baba ta zo. Eh.
Da lafiya.
Sai mun dawo yau to.
Allah ya sauwaƙe. Yau a musan ka lafiya lau. Ba gajiya. Ba ɗan tabarma ki bani? Yawwa. Allah gida lafiya lau.
Kanwar mijina ne.
A nan gidan take da zama?
Eh.
Ko zuwa te?
A nan gidan take zama.
Nan take da zama? Daga kawo ki har a kawo miki wata kuma ki samu abokiyar zama kanwar miji? To ban yadda ba, ban amince ba, ban lamunta ba. Har nawa kike? A baki sake ke da mijinki a kawo miki wata kanwar miji cikin gida. To ban ji ba, ban gani ba. Idan ce miki kar ki ƙyale mata.
Na fa zan ƙyale ta.
In ta gaya miki ɗaya ki gaya mata dubu. Ke idan ta kama ma ki kwaɓe ku da ku da ku. Kanwar miji uwar miji ce?
A'a.
Ha! Kin san Allah irin wa'annan ƙannan mijin? Irin su ne suke maka hanya. Ƙawayensu mijinka ya aure su. Kina zaune sai dai ta yiwo hanyar ƙawarta ta zo gidan nan, ke kuma a kore ki fita.
Ina. Zan daina.
Wannan gara ki miƙe ke ko da asiri sai ta bar gidan nan. Ƙanwar miji wasu ɗaya wasu ɗaya?
Eh.
A da sake, wallahi da sake. Wai an dafa kaza an baiwa mai kaza kai da ƙafa. Ba zai yiwu ba. Ke da gidan mijinki. Ke ko ba ta yi miki ba ma ki takale ta da faɗa.
Tashi.
Ku yi bala'in da za ku yi bala'in.
An ko sai dai mu ɗauko.
Duk wanda izo kin san ke za a ba gaskiya tunda gidan mijinki ne. Za ta sami gidan mijinki tana janki da masifa. Ko ba ta tsokane ki ba ke ki takale ta. Ai ban yadda ba. Ai ni ɗin da nake gani tunda na aure daga ni sai mijina.
Wanda ya kasa ni ku yi da ni ba da yatta ba.
A'a.
Ku yi da ni.
Ni ai gaskiya darajar abu ɗaya zan raga miki.
Sa saboda na ku takura mata.
Wallahi darajar abu ɗaya zan raga miki, amma ba da haka ba ni daga ke har yan naki ni ba wanda zan raga ma.
Wallahi kuma
wallahi ki zan yi ɗaya. Ki zan yi. Wallahi darajar abu ɗaya. Kana la ke mutane su da ki.
Ishe ni komai ban.
Eh, na san biki ishe ni ba, ta dai ɗora kaya.
To ku yi kai da abin da kike ji.
Kada ita.
Kai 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 kai, a'udhu billahi, inna lillahi wa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Menene? Yaya? Baba. Suke duka ku?
Da hana, da hana. Muna zaune kawai suka kawo mana duka.
Wallahi ba wai wani abu.
Ita da kawarta.
Ke ɗin wace ce?
Gashi sun mun targaɗe a ƙafa.
To kuma shine zaki mun raƙe aka?
Kawarta ce ga tana suka haɗa baki. Muna zaune muna hira mu na ya da uwa. Suka kama mu da duka haka kawai.
Haka kurum.
Ba mu musu komai.
Kuma shine zaki zo ki tsaya ki mun raƙe aka? Da wani ke bakan bakin ki da harkan kwa.
Kafa ta.
Kada gida ɗan banza mai ƙararren haƙori. Ana yin baki a ɓare, amma ita haƙorinta ne a ɓare.
Kafa ta.
Sannu sannu baba.
Ba za iya tashi ba.
Kamata ta tashi, kamata ta tashi.
Kai za ka kama ni.
Sannu baba, a ni kuma ina sirki ina kama ki. Sannu baba.
Ai ba zan ci komai ba. Ai ba zan ci komai ba ka kama.
Sannu baba, a.
Kafa ta.
Sannu baba.
Wallahi ni ya samu sabulun wanke. A bani kuɗin magani.
Da Allah gashi wannan ki biya ta kemis. Ki biya ta kemis.
To.
Eh, ki biya ta kemis 25 ce.
Kawo.
Ki biya ta kemis.
Karo ɗaya.
A ne kuma in zauna da 25. Ki biya ta kemis da Allah. Eh, ga wannan kuma kuɗin jan gabo kya saya yake daure. Eh, ki je. A sannu baba. Kai dawo, kai dawo. Sannu baba. Sannu. Amma wannan yar banza, ai ne ka samu ita wannan mai bararren bakin ne mai.
Kawata ce ta zo. Ne wai dan na cire kayana na sa akan gado shi da ta zo ta kama ni da zaki wai ina cire na cire kayana sa akan gado.
Dan me zaki san mata kaya akan gado? Biki ga daga kai da lokacin da inda ta kaki da gado ne? Eh? Ko ba kaki ta ce ki zauna a gidan nan kafin ki gama zawarcin ki ki samu miji ba.
Wato yanzu za ka ware ka fi son matarka ke.
Na fi son ta, na ba na son ta na auro ta. Ba na son ta na auro ta. Ko da an yi magana sai ku ce an fi son mata. To ba na son ta na auro ta. Ko ki ma a gidan mijinki ba ware ke ya ce ya nuna ya fi son ki ba akan ma.
Saboda ki tabbatar da cewa san da nake miki fa ba wai na wasa bane. Ko ba haka ba? To mai?
Wannan dama saurayin ki ne? Saurayina ne, ba tare da gami yanzu da shi ba.
Kika ce ba kya so na. Na da na ce ina son ta.
Amma ai kin sani saurayina ne.
A ina?
Kin san dai saurayina ne.
Yaushe?
Kin san mu da shi.
Kika ce kin daina so.
Amma ni wancan ban zata zaki mun haka.
Kika ce kin daina so na.
Wallahi wallahi ban daina son ka ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
La ilaha illallah. Balele? Haka muka yi da kai balele? Kwana 3 daga ana ma mashin babu kai babu mashin.
In dai 20 ɗinka ce in dai 20 ɗinka ce in kayanka.
Ka daɗe baka ban 20 ba. Yau kwana nawa da ka karɓi mashin ɗina ban ganka ba. Ashe baka da mutunci balele? Yau kafa ta kafan mashin.
Ba dai babur ba.
Je duk inda mashin ɗina yake mu je ka nemo Dan malfa uba ni za ka rena hankali.
Mu tafi a baka.
Kin ji ko? Zai zo ya haɗa mu ni da ke.
Yanzu daman
Muna mutunci ni da ke zai zo ya haɗa mu.
Ba ne?
Eh.
Amma gaskiya ya ban mamaki. Kenan duk ya zuwa yana ta shishirya
Yanzu da mun ɗauki shirme yanzu da mun ringa rikici ne da ke akan saurayi ban hannu mu kashe.
Saraya aka yi mun haka ne.
Ya ba zan ma haka ba. Fi sabilillah na gaya ma mashin din wallahi dan kan ma in baka kunya gaban ƴan matan naka ne isa na jawo ka ina.
Kunya can yaushe? Abin da ka sa aka dinga mun tari. Ani wallahi kai mun
To kai ma dai ruwa ai daidai.
Ai gaba ɗaya ka lalata mun kulli na gaba ɗaya.
Daidai ruwa daidai tsaki ina kai ina wannan ƴan matan.
Baka san naira nawa na kashe a gurin ƴan matan nan ba.
To yanzu
Amma rana ɗaya ka zo ka cika kwaba ta ruwa.
Shikenan. Ai kwaba ba gama kwaba ba. Yanzu ya batun mashin. Eh ya batun lefa. Saboda wannan Eh.
Batun mashin? Daman dai ba wani abu nace da kai ba, aro dai nace na yi ko?
To ka ara kuma sai ka bani abuna ba.
Eh.
Saboda ni ma ba nawa bane. Na mai gidana ne na aro ma. Shi ma mai gidan nawa ba nashi bane na kanin mata.
Ani abin da ya bani haushi har ma ya sa na ƙi kawo maka babur ɗin.
Eh.
Ba za ka bada tuni na baka kayanka.
Da ka zo ina maka haka, ina rufe maka baki, ina rufe maka baki, kar ka faɗa, kar ka faɗa.
Eh.
Har ƙarya ma ne na ce, in dai Murtala ka ce ga ta zan baka. Amma da yake banza ne kai da kiki, gaba ɗaya mai zubin kwabashin. Kawai a'a, da na ce da kayan gwafan 10 ka sai ka ce to, sai mu tafi a haka.
Balele.
Ka sa na rinta masara.
Balele. In ka wuce minti 15 a nan baka man zancen mashin ɗiya ka dan ba zan ruburbuɗe ka ba shege ne.
A'a, ba shi ta kai da duka ba. Babur ko?
Eh.
Don Allah kai mu yamma.
Yamma ta yaushe? Yamma ta yanzu me yaushe muke?
Na gobe mana. Iyali na ba sa nan kuma sun kula gida.
Balele, in ba so kake mu haɗu a police station ba. Mashin ɗin nan.
Iyalin ma ka san ni ba mata ce da ni ba, ko ba haka ba?
Yau na.
Matar yayana ce kuma ba ta nan. Saboda haka gobe da yamma za ta dawo, ta tafi gidansu za ta kwana.
To shikenan. To.
Gobe da yamma ko ka zo gidanmu ka karɓa ko kuma ni in ka maka.
A'a. Ai zuwa ma karɓan mashin ɗin nan ba ni kaɗai zan zo ba. Dan da ni da ƴan sanda za mu.
A kaka zo da hukuma.
In kai wargi kawai a tafi a ɗaure.
Kai wa manzan Allah kar ka zo da hukuma.
To kai kuma kai wa manzo Allah ka ɗauko mun mashin ɗina.
A ai na ce zan baka, amma kai wa darajar manzan Allah dan ka san galalin godiyar annabi kar ka zo da hukuma.
Ni fa duk kana haɗa min zafi, kana ta haɗa min zafi, kana haɗa ni da sunayen sahabbai. Ka gama cutata kuma kana ta haɗa min zafi.
Na gode.
Shikenan je ka. Allah ya kai mu gobe.
Na gode.
Wallahi ko mashin ɗina ko ruburbuɗa.
Ya ba komai.
Allah ko ruburbuɗa.
Ba komai. Ba komai. Ba komai. Na gode. Na gode. Ba dai ka abin nan ba. Ni nawa na kashe a gurin yan mata? Nawa na kashe? Za ka ce wai wani wannan. Tunda dai na riga na tsara ka kawo. Shikenan fitar babur ɗinka kuma sai Allah, dan ni ma na yi asara a gurin yan mata.
Salamu alaikum. Ban ɗaki? Kin ga taliya da kuka bani ran nan.
Ki dinga bolin.
Taliya da kuka bani ran nan. Na sai da wata na dafa wata domin samu kashi. Kuma yanzu na tashi gidan na babu komai. Babu komai, to ai albarkacin ka aure da ɗin naka ɗaya. Ai darajar haihuwa kenan. Ka haifa ka aure tunda da wadata gidanki, kuma ni ma ai abin da ne miki kina jaririya ni ma yanzu ne zaki saka min. Ko?
Wallahi kuma gashi gidan ba. Sai dai wani wake ne.
Ɗauko. Da babu ai gara ba daɗi. Yawwa.
Na gan shi.
Wai! Ikon Allah. Ta ai ba su suke shi ba.
Wallahi ba su suke.
Ayo na bari ki sussuka kuma in na bar waken kuma ai sanadin ya zo ya ɗauka. Dole in tafi da shi haka.
To shi kenan.
In sussuke in dafa abin da na dafa in sai da wanda zan sayar in sai karan hayaki. Kai, ni in ban busa ba ne ba na jin daɗi. Illa kenan. To ba ni.
Na shi.
To zan tafi da shi. Kar ki ce me kika ba.
Wane ne yaushe ma zan dawo?
Ki ƙulla wannan ƙanwar mijin naki ki ce ita ce ai ta zo da wasu ƙawayenta suka ɗauke suka tafi da shi. Ta ba su. Eh, ƙulla mata sharri.
Sha ma Allah zan.
Eh, da haka da haka ta gaji ta gudu. Shi baya shan sigarin ne. Shi yasa na ga haƙoran jazir. Yadda kika san na tsohon da shekara 100 haka haƙoran jigire suke.
Wallahi da wallahi. Haka ne ya zan yi.
To, zan tafi.
To.
Ni kuma sigarin ta kama ni. Gashi ba ni da kuɗi a jiki. Ai in ban busa hayaƙin nan ba bana jin daɗi. Bari in je in na sussuka na sai in sai da rabi sai in sai sigari da rabin kuɗin in dafa rabi.
To sai an jima.
Yawwa.
Zan shiga gidan nan. Yau ni da ita ne. Ba shi da ya ce sai wani goro zai dinga ci bakinsa ya jaji.
Ko dai in koma in ya so na dawo saboda aikin ma a abin nan. A dalin. Dalin.
To me?
A'a, dama gurin ki zani shine nake shawara ko in koma idan ya so daga in yamma ta ƙara sai in dawo.
Ka je kai mun me?
Kin san bawan Allah na da muka tafi hanya ne mai duka.
Ka mai me?
Sai da ne bawan Allah nan duka.
Kai lalla gafara kanka da ni shegen su makaryacin banza.
Ye? Ni din?
Kai din.
Da wa kike?
Da kai nake.
Ni din?
Da kai nake.
Ni?
Makaryaci.
Ni ne makaryacin?
An gaya maka.
To amma dai ma ne miki ƙarya dai na dai baki wasu abubuwan ko ba haka ba?
Ah? To
Nawa na baki?
Faɗi faɗi. In sa Shi ma bashi ka je ka ci fa.
Ye, nawa na baki? Ye, ba wani bashi.
Ka ci.
To na ci bashi ne, a cake mun.
Na ci yadda za ka yi da ni ba za a cake ba.
A cake mun. A cake mun. Ye?
Ka biya haƙƙin soyayya, ba za a cake ba, zancen da na yi da kai za ka iya biya na A lokacin ba, amma yanzu ina.
Ashe akwai akwai raguwar soyayya. Ba kya yi?
Da waɗin?
Ni ma tsautsayi ne.
Ko sa idon ka ko?
Wallahi ni kai na tsautsayi ne. Ye.
Da ruwan ido.
Ye wallahi.
Kaga wannan ka ce kana so ka
Eh wallahi ni kai na tsautsayi ne. Amma in ba haka ba na wallahi ni san ma ba ajin ki ba ne.
Allah a haka?
Billahi allazi la ilaha illa huwa ni ba ajin.
Ni kaddara ce ta sa na tsaya sauraron
Jibi ki ba. Jibi ki ba. Sannan da muna tsaye da ke muna fira da iska ta taho, ba dan na gurin ba da tun ta ɗauke ki.
Ka ga farar fata, ka ga farar fata.
Farar fata wa?
Wallahi, dube kafa.
Mu ma da muke.
Dube kafa.
Kika je Saudiya kika duba ɗakin Allah za ki tara baki ne. Da wa kike?
Da kai ɗin nake.
Ni?
An maka.
Za ki kama gaban ki ko ku sai ne maki rubuti.
La, to taɓa ni ka gani.
In game?
Ni ban da lokacin ka.
Ta ga yaro zabge ke ka hanci uwa ya sako su gaisa. Za ta ce wani
Allah, mata daga auren yaki kin saka ni a cikin bala'i, na rasa yadda zan yi da ke. Da na auno shinkafa sai ki shiga gidan ki aune, ina auno wake ki shiga ki aune. Baiwa Allah, salamu alaikum. Minti ɗaya da Allah, ina son magana da ke. Da Allah zo mana. Zo zo daga nan, zo baiwa Allah. Yawwa, sannan ina wuni? Ina gajiya? Kun yin lafiya?
Gaba ɗaya ni kaina dai yanzu wani kutun bakin jini ne ya barke mu.
To Allah ya kiyaye.
Saboda duk inda na zaga a garin nan, da na hango mai ɗan kyau, sai in tafi gurinta. Da na je na zube mata zancen ina son ta, sai mu fara kamar gaske kamar gaske. Rimi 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 abu yana cikin tafiya. Kawai sai ta dace ce ai ba ta so.
A ƙashin ka ne.
Ko?
Eh, a ƙashin ka ne mana. In ba mai ƙashin tsaya ba ya za a ce duk matan garin nan a ce alƙalata wace take son ka.
Eh.
Ni ta ma gashi har waya ta ba. Ka gani? Halo? Eh, zan zo da magariba ko? To.
Ka gaya mata taimun wata.
Wa?
Ah, budurwar ta mana.
Kana da baƙin jinin kuma ka ce taimaka wata?
A'a, ka sani ko muka je za mu daidaita da ita?
Oho. Ni kuma tunda Allah ya kaddara ni wato da na samu na aure yar da su.
Eh.
Ka san na aure jaraba. Haka take haka ta kai ni ina jin wata jarraba ce mata Ubangiji ta same ni, shi yasa na aure yar gidan da su. Tun da na aure yar gidan da su, kullum da su cin su da shan su ni. Kai ta zo gidan in na auno wake ta aune. In na auno in na sayo masara ta ɗebe. Ta ringa kai wa uwa.
Ka kuma za fa ka cire sha'awar yin aure.
To kaga gara ma kai da baka aure ɗin ba. Ni da na aure ɗin ma na zam abin ya zama min kaddara.
To ni babban abin da ya fi bani mamaki. Wasu ya suke dubawa, me suke gani na rashin kyau? Ni fa gaba ɗaya ban sani.
A to da ma kai kana ka duba ga idanunka a ina suke.
Kai.
Eh?
Banza ce, surukar wofi, shi waye da sani da bai abu ƴata ba. Na ce yanzu jagirya ni ina surukar ka kai min wannan wulaƙanci. Eh, abincin shi baya kwana 7 buhun shinkafa ƙare.
Amma faras ya burge ni. Wala tallahi jigire bai taba burge ni irin ta wannan lokacin ba.
Da ya min wulaƙancin?
Yau ai ni da ni ne ma wallahi sai na haɗa miki da maka. Wallahi sai kin fuskanci rubuti.
Ko za ka yanzu?
A wai alal misali ne.
Wai ka yi ka gwada.
Ha, alal misali.
Ba aminin ka ne sai ka gwada.
To ma banda abin nan. Taimaka miki a lokacin da yarinyar nan take gidanki shinkafa kukan dafa kusan kwano guda. Da ya aure yarinyar nan bai rage miki ci ba?
Ko?
Kuma ya aure yarinya kuma kin bi shi gida sai faman kwashe abinci kike.
Dama an gaya min bafadansa ne kai.
Eh.
Eh, bafadan shi ne kai.
Eh.
Shi yasa dole ka goyi da bayansa.
Eh, to daman.
Saboda yana ɗan san maka.
Eh, daman muna san wa juna.
Tunda kai ba ka ƙarya ne.
Ya?
Ai kowa san kai yaransa ne.
Eh.
Dole ba za ka so laifin shi ba.
Eh, amma bana zuwa in ce a bana abu ko?
Eh, shi wanda ya ce a bashi ai bashin akai ba ɗauka yi ba.
Eh. To.
Eh, ba yaro ba ne amma.
Ya, wo.
Ai ka ji mutuwar zuciya irin taku.
A'a, an san dai wanda zuciyarsa ta mutu.
Ga kanan.
Wacce take zuwa gurin sirikinta, shinkafa a ɗiba, kayan miya a ɗiba, magin biyar sai an kasa biyu kin ɗauki rabi?
To, eh, ai darajar 'yata da ake aure.
Naji.
Kai da na san haka ne da ban gaya maka ba ma.
Wohoho.
Mara mutunci.
An gale.
Sha sha sha.
Wohoho.
Ga wowo can ka bari?
Wohoho.
Wowo na can.
Eh, kin ɗebo da fuska kamar murfin kewaye.
Da ke da shi ba ɗaya ba ni na haife ki ba? Ba kamar na haife shi ba ne? To dan an ban abincin shi laifi ne?
So ya kamata dai ki tambaye sa ya ce baki sai in ba.
A'a, ba zan tambaye shi ba. Ai na tambaye shi abinci na yi karanta. Ai na zubar da ajina.
Ai ba zancen karanta ba.
Yo, ba dai zaki ban ba.
Kawai ki yi haƙuri, zan ki tambaye shi ya ce in baki sai in ɗauka in baki.
Yau ga ya tana ciwo uwarta mutunci.
Ba zancen.
Na gode Allah da ba a gaban jama'a ba ne kika yi mun. Da abin kunya sai min yawa. Mutumin da ka haife shi, ka ci da shi, ka ca da shi, ka sun zafi tsari. Bikin ki bashin da na ci yana nan akai na ban sauke ba. Amma yanzu zan ce ki bani danyen abinci ba da fafe ba. Ki ce ba za ki bani ba sai da izinin mijinki. Eh?
To amma kin san dai baba ta kyau.
Ah, miji ya fi uwa. Allah wallahi. Miji ya fi uwa ya fi mahaifiya miji. Ah, da ban haifa ba, da ba zai ganke ce na son ki ba. A'a, kuma ki ce ba za ki ɗauko min shinkafa kwano 5 ɗin ba?
Baba, kawai ki yi haƙuri.
Kina ciki?
Ina ciki. Ai ba na zuwa ko ina, ina gida.
A yau ɗin dai baki dai fita ba dai.
Yanzu dai. A'a, eh to, akan ɗan furfuta. Ka san da yake babu aikin yi yanzu. Eh, isa yanzu. Ga mu dai dai rufin asiri na Allah.
Ai umma, abin da yake akwai gaskiya, ni abin da na hango lafiya lau wallahi.
Lafiya dai ko?
Wannan yawan fice-ficen da kike yi ba shi da amfani, kullum a ganki akan hanya, kullum ke ce wancan hanya wancan hanya, ba shi da amfani, bai kamata ba. Musulunci bai tanadi wannan ba. Umma, ban san inda kike samo abinci ban kin fita.
Nakan ganki da abinci kin kawo gida kin tara kina dafa mana muna ci.
In ba sata nake ba.
Baki taɓa gaya mun ko a ina. Eh, na san ba sata ba ne. Amma ya kamata a ce na san tunda muna
Gidan ƴata nake zuwa. Ana kai min tuhuma kamar hukuma. Ina nake samu abinci? Ka gani? To dole kun fita yawon maula. Maula ne kuma ba gidan kowa ba. Gidan yadda na tsuguna na haifa, gidanta nake zuwa. Take ɗebo abincin mijin da ya siyo musu, take bani, take san mu. Tunda ka haifi ɗa, ka mai yana yaro, shi ma in ya girma ai sai yi maka. Ka ji dalili inda nake samu abinci, amma ni ba na sata.
To.
Kowa ya san ni ba mu gada ba.
To umma, idan kika je mijin ne yake ɗebo abinci ne baki?
A'a, ita take bani. Kayan Allah na annabi ne.
Umma ai mai A umma, kin ci da mu da haram wallahi.
Kayan Allah na annabi eh?
Kin ci da mu haram wallahi.
Allah.
Allah, kin ci haram kuma kin ci da ni da haram. Domin in dai ba mijin ne ya ɗebo ya bata ta baki ba, to ya zama ta yi sata, ta saci kayan mijinta ba tare da izinin su ba. Kin sa eh.
Kai, an taɓa sata a gida? Sata a gida, ina ake sata a gida?
To ai bai bata ba.
Ka amma ai kayan Allah na annabi ne. Dan ta ɗiba bai sani ba, ta ba uwarta sai ya zama laifi.
Umma, umma, laifi ne. Ina so ki gane wani abu, wannan da ake cewa kayan Allah na annabi ne din fakewa ake domin a yi cuta.
To, eh,
Ki daina amfani da wannan hadisin na mutane ne mutanen gari suke faɗa, wannan duk shirme ne. Umma, babu kyau, ki daina gaskiya.
Sai yaya?
Daga yau abin da ya kamata ki yi haƙuri, ni zan dinga fita ina nemo mana muna ci a cikin gida.
A to ka ƙi ne ai. Shi isa.
To yanzu zan yi.
Yawwa.
Domin gaskiya ni ma na ji an fahimtar da ni cewar abin nan da yake faruwa da ma labari na cewar kina zuwa kina karɓar abinci a gidan mijinta.
Ƙwarai.
To gaskiya ki daina.
Kuma ba da saninsa ba.
Ba da saninsa ba.
Eh.
To kin ga ya zama haramun kenan.
Au.
Ita yanzu sai ki jawo mata laifi, sai a sa ta a wuta akan wannan abu. Kin ga yarki ce baki mata gata ba.
To ai ni ji nake kamar ba laifi ba ne, ashe laifi ne. Dole sai ya sani.
Laifi ne babban umma. Dole sai ya sani ya bayar, sannan ko sadaka ce almajiri ya zo ya bara, in bai ce a bayar ba za a bayar ba. Sai ya ba da izini sannan za a ɗauka a bayar.
Ai kaga yanzu ka haɗa fahimtar da ni. Ka samo mutan da wani abin tun da zamanin nan daɗa ilimi ba da wayewa ake daɗa yi.
Yauwa.
Ilimi na daɗa buɗuwa, kai na daɗa wayewa, ai dole sai ana waye mana da kai.
Yauwa umma, to na ji daɗi wallahi da kika fahimce ni sosai.
Ai ban sani ba. Oho, to in Allah da ku ba zan ƙara zuwa karɓar abinci ba.
Yau.
Da ina jin haushin ta ma. Amma yanzu na san ta yi gaskiya. Shikenan yanzu Allah da ba wani abu. An daina.
To yanzu ya kamata a samu ki samu mijin ko kuma ni na same shi na zai na bashi haƙuri akan abin da aka dan na san duk ya sani wallahi.
Eh, to gaskiya yayi kara.
Ya samu ya yafe miki.
Yayi alkunya.
Yauwa.
Ka gaya mishi.
Eh, zan gaya masa.
To Allah ya ma albarka.
Amin amin.
Amma ina son ɗan busa hayaki ka siyo mu.
To.
Dan ban daina sha ba.
Umma, to dan Allah dan Allah ki taimaka ki daina sha.
Daina shan sigari?
Dan Allah ki daina sha.
Ita ma haramun ce?
Dan kina jawo mana gori wallahi a gari umma.
Iko sai Allah.
To ai abu wannan haramun ne umma.
Hayakin?
Abin da zai rikita maka ƙwaƙwalwa ya canza maka tunani.
A'a, tabar?
Eh?
A'a, ban taɓa ji ba. Tun ina ƙarama nake shan sigari, in dai akwai ka kamo.
Gaskiya ni ba zan iya kawo miki ba.
To je ka, in Allah ya kawo wanda ya min kyautar ɗan hasafi na siyo a bata. Kai na caji yake in ban busa ba.
Allah ya kiyaye.
Am, na gaba.
Ba ka ji da yadda abubuwan suke ta kasancewa. Da abin da na auno wallahi sai yan nan ta ɗauka ta bata.
Ai.
Ni yanzu na rasa ni wallahi ni auren nan gaskiya a yadda za a dai a samu mai unguwa a kashe auren nan.
Ai aure ko ba za a kashe shi ba, domin shi aure abu ne mai rai. Ko ba gaskiya ba, shi dama aure ba a so in za a yi shi kai ta tsoma baki kana ƙoƙari ka lalata shi.
An ce.
Ko ba gaskiya ba, haka ne?
Gaskiya ne.
Baba, abin da ya kamata a yi ku ne manya.
To baba, gaskiya ne.
Saboda gaba ɗayan nemansa a gidan daso yake tarewa.
Ka gani?
Ko da bai kawo gidan ba, izube a sauran gidan daso da kanta za ta je ta ƙwaƙulo kayan nan.
Kuma abin da babba ya hango yaro ko ya hauri mi ba zai hango shi. Baba.
Ai na kai ba mu taɓa maganar nan da kai ba.
To ai mun yi to da muka yi yarinya ce take son shi.
A duka kai ba mi da kai ba. To san banza, san banza, yanzu ga irin ta nan, matan nan ba mutunci ne da ita ba.
Ni baba.
Ba mutuniyar arziki ba ce, yanzu kai gashi ka zo abin yana damun ka. An yi auren amma ko me ka samu ita ce kake zuwa ta karɓe.
Wallahi.
Saboda Allah daga hidimar biki zuwa yanzu in nema ko ba nema.
A'a kan wannan baba.
Kuma da bikinka ban ba.
Ai.
Ai
Yawwa, dan Allah tun da kai auren nan ka taɓa auno kantu riɗi gwangwani ɗaya ka kamun.
ba ka ba to amma ai
A'a, i ko a'a.
Wallahi a'a.
Ka taɓa kawo ɗan ruwan nan na leda na zamani da ake sayowa biyar biyar, ka taɓa kamun?
A'a shi din ne ma wallahi na taɓa yin niyya.
Wallahi na taɓa niyyar zan kawo ɗin dai, to aka samu ɗan akasi.
Ras, abin da nake so in gaya ma. Kaga auren nan zama dis mai naƙuda ta samu katifa ta ce zama dis.
Baba, a kashe auren.
Wallahi ba zan sa baki a kisan aure ba.
Dan Allah ya taimaka.
Kai ka gani ka ce kana so. Lokacin da na zo na bibbike na ce dasan nan ba ta da mutunci, ba ta da kirki, da ka auri yar dasar gara ka auri yar kunama. Te ta harbinka yanzu gashi na. Saboda na san sharrin kububuwa ya fi na kunama.
Wallahi haka.
Ku tashi ku je, ku tashi ku je.
Ba ai ba wai tafiyan muka ƙi ba baba, a taimaka mana. Wallahi gaba ɗaya abin da ya nemo wallahi da so ce take kwashewa. Bai kamata ba, dan Allah da Allah ba.
Kunama. Ku zama kuran tashe. Wallahi ku zama
Kububuwa buhu guda wallahi.
Ku zama kuran tashe kan ku. Ga ita ce in ana san a samu kuɗi sai
Dan Allah ka taimaka mana.
Shi kenan, zan duba lamarin. In ya dace in shiga magana to, in bai dace ba to ni ma tsoron rashin mutuncin da nake dan dai ta san ni tsohuwar kura ne. Billahi ladi. Ba ana ce mata waye waye mace mai kamar maza ba. Kwari ne babu. Ƙarya take yi, ko ɗinkan tsirai ba za ta iya riƙe ba.
Wallahi haka.
Mu ne mazaje. Mu ne muka yi tashan farauta.
Gaskiya ne, dan na san ana ce ma mamushin kura.
Na wuce Allah sarki.
Ina ras, ba shi canjin nan na ɗazu.
Ba shi.
Eh, ba shi canjin nan na
Ba shi.
Allah fa.
A A abun ƙofar uba.
Ba shi canjin nan. A wai saboda ka fa
Je ka ba shi canjin ya kai ya cika uwarsa a sai mata zani.
To shikenan, mu je.
Ka ba shi ya maka zani.